Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu tattauna game da yaƙin Palestina da Yahudawa a karo na 213. A wannan karon zamu tattauna game da batun tsagaita wuta wanda ake sa rai zai fara kasancewa daga yanzu nan. Ana sa ran al'ummar musulmi na Gaza a gobe su idi a cikin aminci ba tare da tsangwama ko hare-haren makiya Allah Yahudawa ba. A yau ɗin nan sanarwa ta fito, Hamas sun amince da shawarar Egypt, wanda mun yi muku tsokaci akan haka kusan gabanin wannan tun a jiya. Mun muku tsokaci game da wasu maganganu da suke nuni da akwai yiwuwar kawo ƙarshen yaƙin Gaza, kamar yadda Annahadi, ɗaya daga cikin jagorori na Hamas, ya yi magana. A jiya mun gabatar muku da wani takaitaccen rubutu inda a ciki a maganganunsa ko yau da safe ne ina ji suke nuni da risunawar Hamas ga wato sharɗan Turawa waɗanda da Hamas ɗin ba su iya risuna musu ba, da yake mun ce ta bayan gida ne, kamar Hamas ta amince da miƙa mulki ga gwamnatin Filistinu domin Gaza ta zauna lafiya. Wannan daidai da nasu buƙatun ne su Falastinawa, ba daidai da buƙatun Hamas ba, kamar da ita Hamas ɗin a yau a daidai a wani rubutu da na rubuta muku suka ce hanya mafita shine matsin lambar 'yan gwagwarmaya shine zai ba Falastinawa 'yanci, amma ta hanyar ƙa'idojin 'yan diflomasiya abu ne ba zai ba Falastinawa mafita ba. Wannan shine muhimmin abin da zamu tattauna kai a taƙaice. Daga yanzu na san an fara ji a rai cewa shin Hamas za su fice daga Gaza kamar da Isra'ila take buƙata? To wannan shine dai abin da zamu tattauna kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Sai dai gabanin mu kutsa cikin shirin, ga sanarwa game da gidauniyar mace marayu. A da yau muka tsara zamu yi rabon marayu na karamar sallah, sai dai ba zai samu ba sai gobe insha Allah ta'ala, saboda mun sa ran za a cike azumi 30 ne, duk da yake mun ga an ce an ga wata a Saudiya, da yiwuwar za a sanar a Najeriya ma cewa an gani. To kuma dai menene, lokaci ya ƙure, a rabon marayu na karamar sallah zai gudana a gobe ne insha Allah ta'ala. Muna ƙara kwadaitar da waɗanda suke da hali domin tallafa marayu da masu ƙaramin ƙarfi su saka tallafin su a cikin asusun mu guda biyu. Asusun mu na farko First Bank mai lambobi 2019 25 44 12, asusun mu na biyu Jaiz Bank mai lambobi 000 49 23 691, duk asusun sunan su Abubakar Zubairu. Muna kwadaitar da yan uwa game da bawa Allah rance ko saka tallafin ku a cikin wannan asusu. Muna ƙara ƙarfafa muku gwiwa, ku kaddara a san ranku cewa duk abin da kuka saka kuma kun saka a cikin aljihun wani maraya ne ko wani mai ƙaramin ƙarfi. Bisa ƙoƙarin da muke wajen ganin wato tallafin wannan gidauniya kai ko ina, ya zama da cewa al'umma daban-daban sun amfana, ya zama da an tato marayu waɗanda suke mabukata. Muna da mambobi zuwa yanzu kimanin mutum 16. Waɗannan mutum 16 su ne jakadunmu waɗanda muke rarraba wannan tallafi, muke sa su zaƙulo mana wani adadi na marayu, kowanne mun yarda da shi zai kawo mana wanda ya dace. Da ta haka ne muke isar da waɗannan saƙonni zuwa ga marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Wannan roƙon Allah subhanahu wataala ya kyautata niyyar mu, ya sa wannan aiki ya zama mana sanadin shiga aljannar Firdausi insha Allahu ta'ala. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin kai tsaye. Abin takaici, kafafen yaɗa labaran Isra'ila da na ƙasashen Turai da dama sun ɗauka cewa ko ina ana ta maganganu cewa 'yan ta'addar Hamas, kamar da suke rubutawa cikin shafukansu, sun amince za su saki fursunoni mutum 5 a madadin tsagaita wuta kimanin tsawon sati 3 har zuwa lokacin ƙarshen, wato zuwa ƙarshen lokacin idin Yahuda wanda za a gabatar a wato 'yan satuttuka masu zuwa. Haka suke faɗi, suna cewa 'yan ta'adda Hamas. Haka Isra'ila ta yi wa Hamas baƙin lamba, haka Amurka ta yi wa Hamas baƙar lamba. Kuma wannan shine sunan da suke so kowa ya kiraye su da shi. Wani abin sha'awa, BBC sashen Hausa sun taɓa wallafa wani rubutu inda suka ce an matsa musu lamba akan su kira Hamas da 'yan ta'adda amma ba su aikata ba. Wannan ya faranta mu rai, har yanzu ina darata BBC Hausa a akan wannan ƙuduri nasu. Ba shakka kiran Hamas da 'yan ta'adda wata siyasa ce babba. Ɗazu nake gani wata magana da aka sa hoton shugaban ƙasar Iran a jiki, a Masoud Pezeshkian, ko dai maganarsa ce ko kwale an yi wata magana ne, almuhim dai a jikin hoton an yi rubutu kamar haka inda ake cewa duk da irin kisan kiyashi da Isra'ila take yi, ta kashe mata, ta kashe yara, ta yi kisan kiyashi, ta yi kisan gilla, ta yi rusau, duk da haka Isra'ila ɗin ita ce za ta zo da wato jami'anta na soji za su fito su sa talabijin a gaba su bayyana a cikin talabijin suna kiran wasu su da 'yan ta'adda. Wannan shine abin da Hamas Isra'ila take yi. Duk da irin kisan kiyashin da suke yi, su suke kiran wasunsu da sunan 'yan ta'adda. Wani abin mamaki ma, a cewar wannan rubutu sai kaga suna cewa suna so a zauna lafiya duk da irin wannan kisan ƙare dangi da suke. Ba shakka wannan ya isa abin mamaki. Na'am, haka siyasar Turawan yamma ta juya, haka take tafiya a yanzu. Suna ƙirƙirar ƙungiyoyin ta'addanci da nufin yaƙi da ta'addanci.
Duk wata ƙungiya da ka sani ta ta'addanci, sai ka ji an ce ba ta rasa alaƙa da wasu ƙasashe manya-manya da suke nuna yatsa a duniya a yanzu, suke cewa su ne isassu, irin su ƙungiyar ta'adda ISIS, ta'addancin Boko Haram a Najeriya da sauran ƙungiyoyin ta'addanci manya. Terrorism ya yaɗu a duniya. Kowace ƙungiya in ta bayyana sai asiri ya tonu, yana da alaƙa da waɗancan manyan ƙasashe. Su ne kuma zaka ga sun fito sun ce suna yaƙi da ta'addanci. Wannan kuma wani irin abu ne haka? Abin takaici, abin haushi. Waɗanda ke gwagwarmaya ko don kafa addinin su ko don ƙwatar 'yancin su, an musu baƙin lamba, ana kiransu da suna 'yan ta'adda, yayin da Amurkawa ke amfani da ƙarfin soji da ƙarfin ɗan soji da ɗan sanda da ƙarfin makamai wajen baza ikon suna demokuraɗiyya a faɗin duniya. Ai ba ma baza ikon suna demokuraɗiyya ba, akwai abubuwan da sun saba demokuraɗiyya ɗin, sun saba haƙƙin ɗan adam. Misali, abin da Isra'ila take aikata na laifukan yaƙi, sun sa ido sun ƙyale, ko da an ce ga wata doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya da Isra'ila ta take, ba sa ƙoƙari su hukunta Isra'ila. Maƙudan kuɗaɗen da Amurkawa da sauran ƙasashen Turai suke fitarwa domin taimakawa Isra'ila, tare sun san cewa Isra'ila tana aikata laifukan yaƙi ne da waɗannan tallafi da suke bata, hakan na nufin sun yi tarayya da ita cikin aikata laifukan yaƙi. Shin wannan bai saba dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya ba, waɗanda suke faɗa da kisan ƙare dangi da kisan kiyashi da cin tazara a ƙasa da mamaya da fin ƙara da fin ƙarfi? To amma dai duk da haka suke fitowa suna cewa suna yaƙi da ta'addanci. Hakika wannan yaren na zalunci lokaci na tafa zai zo ƙarshe. Babu abin da zai karya tutar zalunci ya kafa tutar adalci sai shari'ar musulunci, shari'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo da ita. Almuhim dai a yanzu Isra'ila, kamar da shafin walla na Isra'ila ya wallafa cewa Hamas sun amince da za a tsagaita wuta kimanin sati 3 a madadin za su saki fursunoni guda 5. Wannan sun yi ne domin mai samawa 'yan uwansu Falastinawa wato 'yancin yin idi cikin sauƙi. Wannan abin ɗaya ne daga cikin sharaɗa da Hamas bata amince da shi ba tun a baya. In ba ku manta ba, Hamas sun ki amincewa da dukkan wani sharaɗi na a tsagaita wuta ba tare da an janye yaƙin gaba ɗaya ba. So suke kawai a kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya. Ba su yarda a sassaki fursunoni a madadin wani ɗan takaitaccen lokaci a tsagaita wuta ba, sai dai a janye yaƙin gaba ɗaya. To amma a wannan karan sun amince. Kafafen yaɗa labaran Isra'ila suna ganin Hamas ɗin ta amince ne saboda matsin lambar hare-hare da kuma zanga-zanga da aka fara musu. Suna cewa Hamas ɗin ta yi haka ne domin ta daƙile zanga-zangar ƙin jinin Hamas wacce aka fara aiwatarwa a Gaza. Ba shakka hakan yana iya tasiri. To amma abin da ya fito a fili, sun yi ne domin maslahar 'yan uwansu waɗanda ake sa ran suka shiga cikin yunwa da ƙishirwa, ake ganin za su samu 'yanci na CED, su samu ɗagin ƙafa cikin sauƙi. Amma game da abin da muka rubuta muku a shafi a group ɗinmu ɗazu, inda muka bayanin wato Sahal Al-Nahdi, ɗaya daga cikin jagorori na Hamas, inda a cikin maganar ya maganin da suke da kunshe da ban tausayi, a afuwan Suhail An-Nahdi shi sunan, ya ambaci cewa a shirye suke da su miƙa hukuncin Gaza, ma'ana za su miƙa ikon Gaza ga hukumar Falastinawa daidai da yadda aka tsara, domin kuɓutar da 'yan uwansu daga kisan kiyashi da ake musu. A cewarsa, babu wata ƙasa a duniya, babu wani ƙarfi na soji da zai iya jure kisan kiyashi da za a yi wa al'ummarsa da yunwa da ƙishirwa. Wannan yana maka wato kamar Hamas sun sare daga ci gaba da yin wannan gwagwarmaya akan tsarin da suke a baya, za su bi wani salon, shine miƙa wato iko da Gaza ga hukumar Falastinawa. To amma amincewar tasu ba su faɗi a yanke ba, sun yi magana ne ta bayan gida, wanda ga dukkan alamu za su sanya sharuɗan da za su koma ga kiyaye maslahar su da ci gaba da tafiyar gwagwarmayar su. Ga dukkan alamu wannan shine abin da ka iya faruwa, amma su ajiye makamai su fice da Gaza, wannan ba na ji yana cikin abin da za su amince, domin hakan yana nufin su mutu kamar da muka sha faɗi a baya. To in masu kallo, Allah muku rahama, a daidai wannan lokaci da waɗannan rahotanni ke fita da Gaza, kuma rahotanni suka fito kamar da gidan talabijin ɗin Arabi ya faɗa cewa Rasha ta yi ruwan wutar rokoki akan wato wani ɓangare na Ukraine. Ta kai hari a yankin da yake da cike da fararen hula, wanda harin ya ritsa da wani gini da ake tsarin ake jin tsoron yana cike da mutane makil, wanda ake jin tsoron asarar rayuka da dama. Wannan hari da Rasha ta kai an siffanta shi da harin ta'addanci. Kuma ku sani cewa tun gabanin haka duk irin tattauna da suke yi da Amurka, hankalin mutane ya raja a kan abin da yake faruwa a Gaza, amma Rasha bata daina kai hare-hare ba akan Ukraine. Hare-haren Rasha akan Ukraine sun munana, kamar da yanzu haka 'yan sanda a sojojin Rasha sun ƙwace iko da wani ƙauye, wani gari guda, cikakken gari na Ukraine, sun mamaye garin, sun ƙwace iko da shi. Suna ci gaba da mamaye Ukraine ne a halin da ake ciki a yanzu. Don haka wannan yana nuna maka yadda wato tattaunawar su da Amurka tasirin ta yake kalilan ne, domin Rasha ba za ta taɓa amincewa da sharuɗan da ma'anarsa shine ta faɗi ƙasa ba. Duk wani sharaɗi da Amurka za ta kawo, za ta amince da sharaɗin da sunan shi maslaha ne. Duk sharaɗin da yake cike da yaudara, duk sharaɗin da yake nufin ta rusuna wa Ukraine ta bashi ƙa'idojin Turawa, to Rasha ba za ta amince ba, domin an wa Hamas bankara saboda kasancewar su ƙungiya ne, ba su samu goyon bayan Turawa ba, ba su samu goyon bayan Laraba ba.
To ita kuma Rasha ƙasa ce mai faɗi da take kunshe da ƙasashe masu yawa a cikinta, tana da makaman da sun fi na Amurka. Idan bata ci tursasa su Amurka ba, to fa Amurka ba za ta iya tursasa ta ba. Don haka idan Rasha ta ga an mata rainin wayo, ba ta fakewa zuwa ga komai sai ci gaba da kai miyagun hare-hare a cikin Ukraine. Allah Ubangiji ya zauna da duniya lafiya, ya kawo ƙarshen waɗannan fitintunu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.